To yanzu abin da ya rage shine za mu tafi ɓangaren abin da ya shafi a amsa kira da kuma tambayoyi domin mu ji a ƙarin bayani ko tambaya ko wani abu da ba a gane ba cikin abin da muka faɗa, sai a ƙara bayani don a gane. A ƙarin bayani. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Kaɗan matsa kusa da talabijin ɗin don mu ji ka sosai. An ce ya matsa daga jikin talabishin ɗin saboda talabishin ɗin da yake kallo ƙarata yana shigowa nan. Assalamu alaikum. Halo? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa, me tambaya ki?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Nan zaki saurara, ba can talabishin zaki dinga bi ba. Ina miki tambaya, me tambaya ki?
Yake tambaya na malam shine ba.
Muna jin ki.
Nace na kasance ne ina tare da wata ne, irin matan gidanmu haka. To idan irin abu ya haɗa mu haka, wani lokacin ma ba abu ba ne ya haɗa mu, tana da girman kai hakan nan malam, sai ta daina ma mutum magana, wani sai ka ɗaga mata. To ni kuma sai ta yi irin sati haka ba ta mini, ba ta mutum magana, sai wai in ka gaishe ta ko ka ɗaga mata magana. To ni kuma shine, ni kuma kullum kallon ni nake mata magana, nake mata magana, sabili da addini ya ce kar ka yi girman kai.
Assalamu alaikum. Nan zaki ji, ke kina kallon talabishin kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba can talabijin din za ku dinga kallo ba, nan za ku kalla. Me tambaye ki?
Muna ji malam.
Eh, me tambaye ki?
Muna dai muku fatan alkhairi, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
To amin, mu ma ke ma Allah sa ki gama da duniya.
Ana shirin.
Ok, yanzu ke ga biki san ma me ake tattaunawa ba kenan.
Gaskiya yanzu na kunna na ga ana shirin.
To ana magana ne akan shiriya, cewa mu roki Allah ya ba mu shiriya. An faɗi abubuwan da in mutum yana yin su zai samu shiriya. An kuma faɗi abubuwan da suke halakar da mutane, daga ciki akwai abokai ko ƙawaye, mugayen ƙawaye wanda za su ba mutum mummunar shawara. Kin san wani ƙawa ce za ta zo ta ce miki ai da zaki kaza ko ki bar kaza, ko ki ta kai ki wajen bokaye ko wajen matsafa, ko ta ziga ki kina aure, ko kuma ta ziga ki a tafi wani guri. Shine aka yi hankali cewa ai hankali da ƙawaye da abokai.
To insha Allah za mu kiyaye.
Yawa, kuma zuciyarka idan ta saƙa maka abu ta ce ka yi kaza, zuciyarka kada ka aikata sai ka auna shi da shiriya, domin zuciya tana iya halakar da mutum.
To insha Allah.
Sannan kuma mutum ya dinga zikirin safe da na yamma, saboda shaiɗan yana zuwa wa mutum da safe, yana zuwa masa da yamma, yana zuwa masa a gurin kwanciya.
Insha Allah duk za mu yi.
To Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
To shukran. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Ka ji akan me muke gabatar da shirin?
Na'am.
Wannan shirin da ka bugo waya, ko yanzu ka buɗe kai ma?
Yanzu na buɗe.
To muna magana ne akan abubuwan da zai kawo mutum ya shiryu ya bi tafarkin Allah.
Ina ma malam fatan alkhairi.
To mun gode ƙwarai. To Allah ya sa alheri. Amin. Sai shi yanzu ya buɗe ma bai ma san me ake tattauna ba, kuma ya sa ya same mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kina lafiya? To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah. Me kake so ka ce?
A dama ina so ne na gaida malam kuma na dan tambayoyi haka.
To akan me kake tambayar?
Saboda na ga malam yana bayani akan sha'anin shiriya.
Eh, sosai kuwa. To ta me tambayar ka?
Wanda za a iya samun shiriya.
Eh, to me tambayar ka?
To tambaya na malam, yanzu misali idan mutum yana kasancewa a cikin majalisi na ilimi misali, kuma ana cewa yawan faɗa da yawan ji suke jawowa mutum abubuwan da yake saurara su zo a cikin rayuwarsa cikin sauƙi. To amma kuma yanzu babban ƙalubalen shi ne idan kuma mutum ya je ƙoƙarin, tunda an ce ji da faɗa ke sa mutum abubuwa su zo a cikin rayuwar shi. To kuma idan mutum ya je yana ƙoƙarin ya isar da wannan saƙon, mutane ba za su da suke sauraron sa, maimakon su fahimci me ya zo da shi, a fara tunanin aiki baya da ilimi ko wani abu mai kama da haka.
Ai dama ba a yadda kai magana akan abin da baka sani ba. Wannan musu kake magana, musu ba shi da kyau. Yawwa, idan ka ce kaza a yi aka ce ba za a yi ba, sai ka ja bakinka kai shiru, ka gama isar da saƙonka. In ka ce a bar kaza aka ƙi bari, sai ka ja baki kai shiru. Amma yanzu mafi yawa majalisar ku ta matasa musu ake zama ake tafka musu. Ko a ɗauko fatoyin malamai a kara su. Malam wane ya ce kaza, malam ya ce kaza, wane ya ce ai wane ya fi gaskiya, ai wane ya fi, sai ka ce kulab ɗin bal.
Gaskiya ne malam.
Eh, wannan supporters ne na wancan malam, waɗannan supporters ne. Sai ka ce yan dambe. To wannan shi yake jawa.
Gaskiya ne malam.
Amma mutum in baya musu, kace a yi kaza aka ce ba za a bai, ka ce to shikenan na fita, ba sai an yi jayayya ba.
Haka ne malam.
Jayayya ba ta da kyau.
Haka ne malam.
Eh, to shine.
Gaskiya malam, muna buƙatan
To jama'a, dole a yi haƙuri, ana ta bugowa, nan za mu tsaya saboda lokacin da muka ɗauka shirin ya cika daidai. Muna fata abin da muka fe mana, sannan Allah ya tabbatar da mu akan shiriya. Duk abin da zai jawo mu ɓata, Allah ya tsare mu. Duk abin da ya zama shiriya ko ya ƙara mana shiriya, Allah ya tabbatar mana da shi. Allah ya ba mu kyakkyawan rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da kyau da imani, ya ba mu kyakkyawan makoma akan tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da iyalan gidansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.